Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na crypto. A wannan lokaci mun zo muku da bayani ne akan yadda za ka yi staking ɗin Eagle Network ɗinka. Kamar yadda masu saurare suka sani cewar an daɗe ana mining ɗin wannan coin ɗin, wanda aƙalla a yanzu an ɗauki watanni da yawa ana yin sa. Kuma a haka kullum ana samun ci gaba, su fito da wannan ɓangaren, su fito da wannan ɓangaren. To a wannan lokaci dai yanzu an fito da wallet ɗin da za ka iya withdrawing ɗinsa, amma bayan ka je ka yi staking ɗinsa, ma'ana bayan ka je ka ajiye shi zuwa tsawon kwana 30 za ka yi. In ka ajiye shi, sannan kuma sai su baka dama ka yi withdrawing ɗinsa zuwa wata wallet da ake cewa Crypto Kara. Kamar yadda kowa ya sani cewar bayan ka yi mining ɗin wannan coin ɗin na Eagle Network, idan application ɗinka ya kasance baya nuna maka kamar yadda nawa yake yanzu, sai ka koma ka yi updating ɗinsa ta Play Store, wanda daga nan ne kuma gashi nan sun rubuta recommended wallet, ma'ana wallet ɗin da ake da buƙata wajen yin stake, wajen yin withdrawing bayan ka yi staking ɗin coin ɗin da ka daɗe kana mining. Idan ka danna recommended wallet ɗin, zai ɗauke ka, zai kai ka inda zai nuna maka, zai kawo maka wato Crypto Kara wallet. Idan ya kawo maka ɗan box ɗin Crypto Kara wallet kamar yadda muke gani a yanzu, sai ka danna Crypto Kara wallet ɗin. Kana dannawa, shi kuma zai ɗauke ka ne gaba ɗaya kai ka zuwa Play Store, wato ma'ana inda za ka yi downloading ɗin Crypto Kara wallet ɗin, wanda ta nan ne za ka iya withdrawing ɗin coin ɗinka bayan ka yi staking. To ni amma da yake already na riga na yi downloading ɗin app ɗin, kaga sai yake nuna min ma'ana in buɗe shi. To amma a nan inda yake nuna ma open, idan baka yi ba zai sa maka install ta nan gurin da wannan koren background ɗin, sai ka danna yi ma installing. Bari mu koma baya domin tunda na riga na installing ɗin tawa, bari mu koma baya kuma mu nuna muku yadda za ka yi staking ɗin. Yadda za ka yi staking ɗin shine, idan ka je akwai hanyoyi guda biyu da za ka shiga gurin staking ɗin. Ko dai ka danna redeem, gashi nan a sama, wanda za mu nuna ma, wanda zan nuna maka shi gashi nan, shine redeem yana nan a tsakiya gashi nan. Ko kuma ka danna inda mining ɗinka yake tafiya, ma'ana inda kake ganin adadin coin ɗinka da mining ɗinka. Duk da inda ka danna zai baka dama ne ka shiga zuwa inda za ka yi staking. Idan ka danna ɗaya daga ciki, bari mu danna sama wajen redeem ɗin, wato ma'ana na farkon kenan wanda yake daga tsakiya. Idan ka danna zai kawo ka wannan ɓangaren. In ya kawo ka wannan ɓangaren, bayan ka bar shi ya gama, so zai nuna maka adadin coin ɗin da kake mining gayi can a sama. Ma'ana yanzu haka ina da coin 1,090, wato da ɗari da ɗigo shida da bakwai da huɗu da 43 yana tafiya. So sannan kuma idan ka zo ka duba za ga akwai total mining rate, ma'ana abin da nake samu per hour duk Eagle ina samun 0.21, ma'ana ya nuna cewar ina da referral kenan. Idan ka zo miner kuma za ga cewar ina da 0.1 0.100 Eagle per hour. Sannan kuma active mutane na wanda ne referring ɗinsu, a cikin mutum shida ina da wajen mutum huɗu wanda suke mining a yanzu, wanda shine zai nuna min view the earning team, wato ma'ana in ga mutanen da nake tare da su. Bayan wannan sai ka dawo ƙasa, wato stake, wanda shine muke kai, wanda shine za mu yi magana a kan shi yanzu. Ma'ana shi stake idan ka zo ka danna shi, bayan ka shiga gurin zai nuna maka minimum staking, wato ma'ana adadin abin da ake so ka fara staking da shi, mafi karanci kai ya kasa da haka. Kun ga sun nuna mana dole sai kana da Eagle Network guda 1,000. Bayan wannan sai kuma verifying Eagle, ma'ana bayan wannan sai verify Eagle, wato ma'ana abin da yake nuna maka shine adadin Eagle ɗin da kake da shi wanda aka tabbatar akwai shi akan mining ɗin da kake yi. Sannan na ƙasa kuma stakeable Eagle, wato bayan ka ajiye Eagle ɗinka wanda ka ajiye shi, zai zamto cewar kana dan na ajiye guda 1,000, zai zamto cewar ina da ɗigo bakwai da tamanin da biyar. Sannan ma'ana a matsayin 5% abin da za a dinga bani na guda adadin da na ajiye. Wato stakeable Eagle waɗanda na ajiye shine guda 1,104, su ne wato coin ɗin da aka yi min staking ɗinsu wanda za su yi har tsawon kwanaki 30. So idan ka gangaro ƙasa akwai stake emission, ma'ana adadin abin da zan samu a wata gaba ɗaya idan na yi staking Eagle Network ɗina guda 1,000, wato zan samu guda 55.21115. To idan kuka duba daga ƙasa kuma za ku ga cewar ga adadin kwanakin da ya rage min bayan na yi staking.
Kun ga yau kwana 3 kenan da yi, tunda yanzu saura kwana shida da ɗigo da shida. Sannan ka zo ƙasa kuma za ga akwai wajen staking, akwai wajen stake my Eagle. Shi a nan gurin stake my Eagle shine inda za ka danna, shine inda za ka tafi, wato bayan ka yi staking ɗin coin ɗinka ka danna sai coin ɗin ya je. Wanda gashi nan ya nuna mun saura kwana 26 da awa 6 da mintuna babu da sakanni, gashi nan yana tafiya. Bayan wannan sai mu gangaro ƙasa kuma, shine ma'anar redeem. To idan kuma ka zo ka gangaro ƙasa wajen redeem, shine zai baka dama ta nan ne zaka iya withdrawing ɗin abin da ka samu. Idan kuka kula, ga redeem Eagle yana nunawa, ga kuma total redeeming, ma'ana duk kowane lokaci ina samun 0.2115 na coin ɗin da nake mining, ko in ce na coin ɗin da na yi staking. Gaba ɗaya abin da zan samu shine 50 da Eagle Network ƙwaya 55 da ɗigo babu babu, wanda balance ina na abin da na yi staking ya rage saura 1,049.23. Idan muka gangaro, wanda ya kasance shi kuma ya nuna saura kwana 27 da awa 5 da minti 20 da sakan 24 ya rage min, wato in yi withdrawing ɗin coin ɗina, wato ma'ana in yi redeeming ɗin shi baki ɗaya. Idan na gangaro ƙasa kuma, bayan na gama wannan, sai in danna waje, wato sai in shiga abin da ake cewa redeem, wato gashi nan a rubuce redeem now. Bayan na danna redeem now, idan na danna shi, shi kuma direct zai kai ni inda ta nan ne zan sa wallet address ɗina na token ɗin da zan yi withdrawing, ma'ana shi Eagle Network ɗin. Gashi nan sun baka ma recommended wallet da ake buƙata ita ce Crypto Kara, gashi nan daga sama. So aka ce add your Eagle token, wato EAN address ya, amma na ina ɓangare na cikin wanda yake Crypto Kara, wanda ta nan ne kaɗai zaka iya withdrawing ɗinsa kuma ya baka dama ka gan shi akan Crypto Kara wallet ɗinka. Bari mu tafi zuwa wanda idan ka ɗauko address ɗin daga Crypto Kara wallet, direct a nan gurin zaka paste ɗin address ɗin, wanda shine zaka ɗauko daga kan wallet ɗin da ta Crypto Kara. Idan muka tafi zuwa Crypto Kara wallet, wacce ni tuni already na riga na yi downloading ɗinta dama, kawai da mun shi na riga na yi downloading ɗinta dama akan wayar, kuma har na buɗe password ɗina, kuma tana ba da password kamar na Trust Wallet. Wanda suke amfani da Trust Wallet sun san yadda take. So tana ba da password kamar Trust Wallet, haka take sakar password ɗinta ƙwaya 12, kuma words ne, ma'ana kalmomi ne take ba da su guda 15. Don haka wanda ya buɗe sai ya kula da su. Sannan kuma tana baka dama idan wayarka tana da biometric, wato ma'ana fingerprint, za ta baka dama ka saka shi, saboda ko da wani ya ɗauka ba kai ba, ba zai iya accessing ɗin wallet ɗin ba, ma'ana ba zai iya shigar ta ba. So idan muka da Crypto Kara wallet, ga EAN ɗin mu, ma'ana inda za mu samu address ɗinmu na coin ɗin da muke mining, wato Eagle Network. Idan ka danna EAN ɗin, idan muka shiga cikinsa, direct zai kai mu inda za mu samu address ɗin. Ga send, ga receive, ga copy. To mu receive za mu ɗauka, shine na tsakiya, ma'ana ta nan ne inda za mu karɓa kenan. Idan ka danna zai kai ka, zai ba mu inda ga address ɗinmu nan na Crypto Kara wallet wanda yake kan coin ɗin EAN, ma'ana na Eagle Network. Ga daga ɓangaren dama, idan ka kula ka duba, za ga cewar ga waje nan an ɗan yi abu kamar littafi, wato ta nan ne za ka danna sai ya nuna maka copy wallet address, ma'ana an yi copy address copy. Gashi nan daga ƙasa ya nuna cewar ka yi copy ɗinta. Sai ka koma kan wallet ɗinka ta Eagle Network wacce kake mining, wanda kana dawowa a nan ne inda aka ce ka sa address ɗin, za ka danne sai kai pasting ɗin wannan address ɗin da ka kwafo daga kan Crypto Kara wallet ɗinka. Bayan ka yi pasting ɗin wannan address ɗin, idan ya zauna, sai ka yo ƙasa kuma wajen amount, wato ma'ana adadin coin ɗin da za ka iya withdrawing wanda kake da shi, wanda yake nuna cewar idan kana da, gashi nan daga nan gefe yana nuna cewar idan redeeming Eagle ɗina, ma'ana coin ɗin da zan iya withdrawing a kowace rana shine 0.2115, shine abin da zan iya ɗauka a kowace rana, wanda in na bar shi ya gama taruwa gaba ɗaya kuma zai bani dama, wato zai kasance ina da coin ƙwaya 55. Wannan shine abin da zan iya ɗauka a rana. Idan na zo wajen amount.
Ta nan ne zan rubuta adadin abin da nake so in ɗauka. Idan na rubuta zai kamar yanzu na sa 0.2115, shine abin da nake so in tura zuwa Crypto Kara wallet ɗina. To idan na danna zai dawo. Idan na zo sai in danna wannan redeem ɗin, ma'ana kamar transfer kenan. Idan na danna redeeming ɗin zai kai min coin ɗin har zuwa inda nake so. Wannan shine a taƙaice yadda za ka yi ƙoƙari ka yi staking ɗin Eagle Network ɗin da ka daɗe kana mining, sannan kuma ka yi achieving ɗinsa ka samu a lokacin da ya dace. Ya kamata mutane, ina jan hankali a wannan ɓangaren, duk wanda bai yi ba ya yi ƙoƙari ya fara mining ɗin coin ɗin nan, saboda yana da amfani ga wanda yake so. Za mu ajiye link, ga link nan a ƙasa wanda a cikin description ɗinmu. In ka duba ƙasa za ka gani, ko a cikin title ɗin sunan wannan coin ɗin za ka ga link ɗin, sai ka danna ka bi domin kai ma ka samu ka shigo ɗaya daga cikin masu mining ɗin wannan Eagle Network, saboda coin ne wanda shi ma zai yi bada ma'ana sosai ga mutane, kuma shi ma zai bada mamaki wajen fitowarsa. Bisalam, sai mun sake haɗuwa.